Ana Zato kashi na 10, rubutawa Ummu Fu'ad. To, barkanmu da dawowa cikin littafin Ana Zato kashi na 10, wanda a littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, mun kwana ne inda suka bar asibiti zuwa gidan abinci ko? Da makullin hannunsa ya amfani ya buɗe gidan. Ɓarnan da ta yi wa gidan ba kaɗan kaɗan ba. Kallon ko ina ya yi na gidan inda ya ga ya yi kaca-kaca. A hankali ya tsallaka kwalaben da ta farfasa ya shige ciki, can bayan kujera ya samo ta. Ga dukkan alamu kafin baccin nan ya ɗauke ta ta sha kuka, domin ko ga maskaran nan nata ya yi face-face a fuskanta da kumatunta. Ajiyar zuciya take saukewa, ba ƙaramin tausayi ta ba wa Muhsin ba. A littafi da ya gabata dai, wato kashi na 9 littafin Ana Zato, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 10 za mu ci gaba da labarin ɗin kuwa. Ya tausaya mata sosai. In ɗaga ta yayi yana so ya kai ta ɗakinta. Samira kuwa da ta shige ji ta wani mugun abu ya bugi zuciyarta. Ita kuwa Nadiya, jinta a ƙirjin Muhsin masoyinta ne yasa ta ƙara lafewa a jikin shi, tana son tana mai da numfashi haɗi da shakar ƙamshin jikin shi. Ajiye ledar abincin Samira ta yi, ta buga tsaki ta bar wajen, ranta na mata wani irin zafi da suya. Tana shiga ɓangaren ta ta rufe da ƙarfi, ta zauna a ƙasa da bas. Tana wani irin hucin kishi. Ta jima a haka tare da tunanin rainin hankalin da Sadiq ya yi mata, wadda shi ma ya faɗo mata. Wayanta ta ɗauko ta yi ta mishi flashing saboda ba ta da isasshen kuɗin da za ta kira shi. Gashi ya ƙi kiranta. Gajiya ta yi da ya masa flashing ɗin, ta ɗauki 800 ɗin nan ta ba wa mai gadi ya siyo mata katin 700, ya ɗauki ₦100 ɗin. Ba da ɓata lokaci ba ya tafi. Ta zauna tana nan zaune tana kallon ɓangaren su Nadiya, inda take kallon su tana jan ƙwafa tare da tauna leɓenta. A can ɓangaren Nadiya kuwa, tunda ta farka ta ganta a jikin masoyinta, sai kawai ta ji haushin da take jiki, haushin ɗin ya ragu ba kaɗan ba. Jan shi kawai ta ƙara yi, ta rungume shi da kyau tana sumbatar shi, tun yana kaucewa yana ƙi har sai da ya sallama mata kawai suka mori amarcinsu a wannan lokaci. Muhsin ya ji takaicin samun ta ba cikakkiyar budurwa ba, amma ya riga ya san da hakan dama. Ga Samira ma wadda ya riga ya san halinta, ran shi babu daɗi. Sannan bayan samun nutsuwansu ne ya janye jikin shi ya bathroom domin ya sakar wa kanshi ruwa. Bai san lokacin da hawaye suka zubo masa ba. Ashmat, ki yafe min, ki yafe min, ki yafe min. Ban san me na aikata ba, ban san me ya kai ni aikata abin da na aikata miki ba, amma ke kaɗai kika san halina. Ni ba mai yawan fushi ba ne, haka zalika ba mai yawan faɗa ba ne. Ban ma san me yasa na ɗauki zafi akan hakan ɗin ba a wancan lokaci na aikata miki abin da na aikata. Ashmat, kar ki ƙi karɓa na. Ashmat, kar ki ƙi yafe mini. Kar ki manta na karɓe ki a halin da na same ki, na kuma rufa miki asiri. Me yasa za ki je min da ciki gidana, cikin ma na wani? Me yasa baki sanar da ni ba? Kin cutar da ni, kin jawo na yi sanadiyar rabuwarki da duniya. Ashmat, waye ya zalunce ki ya miki ciki? Na tabbatar da ke mutumiyar kirki ce. Zina ba halinki ba ne, bata kamace ki ba. Me ya faru da ke? Au, wato zuwa kai kana kuka, me aka yi maka kake kuka? Sannan kuma da wa kake magana? Saurin wanke fuskan shi yayi inda ya ƙare wa jikin shi kallo, ya zuba wa kanshi ruwa, ya yi banza da ita inda ya juya mata baya. Ganin hakan ne yasa ta ƙarisa jikin shi, ta kwantar da kanta a jikin shi, ruwan nan yana sauka a jikin su tare. Cikin sanyin murya ta ce, Muhsin, me yasa kai mini kishiya da wannan lokacin ɗin, kuma a daidai wannan yanayin da ya kamata mu mori lokacin mu da kuma wannan local woman ɗin? Sannan kuma na yi maka kama da wadda za ta zauna da kishiya ne idan ka kalli? Me na yi maka haka? Me yasa ka aikata mini haka? Saboda kishi Muhsin har ya jawo na aikata hakan ɗin abin da na aikata maka. I don't want to stay with her, please. Dan Allah ka sake ta. Da sauri ya juyo yana kallon ta, ya ɓata rai sosai. In sake ta? In sake ta fa kika ce? Ashe ke ma zan iya sakin ki kenan. To ki sani Nadiya, ba na son ku dukan ku, daga ke har ita na tsane ku, ba na ƙaunar ku. Haƙuri ne kawai ya same ni zan zauna da ku a yanayin da na same ku, tunda dai kun zame min kamar wani irin abu da zan iya kira da mummunan ƙaddara a rayuwata, kamar yadda kisan Ashmat ya zame mini mummunan ƙaddara. Nadiya, duk sanda kika ji ko kuma kika gani na saki Samira, to ki tabbata ke ma a ranar zan sake ki, domin dukkan ku jirgi ɗaya ne ya kwaso ku, ragowar ƙattun banza ne kawai na riga na ɗauka, babu yadda zan yi.
Kalaman shi sun mata mugun zafi ba kaɗan kaɗan ba, fiye da yadda ba ta zato, domin a iya tunaninta ita ɗin ba ta ɗauki budurci a wani wata tsiya ba, hakan ya sa kawai ta yi rayuwarta a Turai. To ai su a Turai kai budurci ma wani abin mamaki ne a gare su, ba wai zuwa ma da shi ɗin ba. Allah sarki, a Turai kenan. To a Turai akwai wani batu riƙe mutunci ne ko riƙe budurci? Su ba su san wannan ba, kuma mazan su sun riga sun girmama kamar yadda mazan su suna girma fiye da mazan Hausawa yadda suke haka, kuma ba su cika girmama matansu kamar yadda namu addinin ya zo da kula da mata da girmama su ba da kuma tsare mutuncinsu. Ashe haka matan Hausawa suke jin daɗi, tunda dai komai a killace su ake yi. Lallai addinin Musulunci addini ne da ya zo da sauyi da gata. Babu abin da bai zo da shi ba. Wani irin suya kirjinta yake mata domin jin zafin haka. Ba namijin da ya taɓa kwanciya da ita bai yaba mata ba. Duk wanda ya kwanta da ita ya san ta haɗu ne kawai, zumar ta yayi. Haka zalika babu wanda zai kwanta da ita bai so ya ƙara kwanciya da ita ba. Yau gashi mijin aurenta ya faɗa mata magana marasa daɗi akan hakan, ba tare da ta san hawaye sun fara zubo mata ba. Ta wanke jikinta za ta fice daga wurin. Fisge hannunta Muhsin ya yi tare da mata wani mugun kallo ya ce, gidan uban waye za ki je ba tare da kin yi wankan tsarki ba? An saba kwana da ƙatti, bayan an kwana da ƙattin ma a tashi ba tare da an yi wanka ba, sai dai a ɗaure jiki. To nan gidan aure ne, aure kuma ya wuce haka. Haka zalika aure wanka ake masa, wanka ne na ibada. Ki zo ki tsaya ki ga yadda ake yi, tunda kin kasance shashasha ragowar ƙattin banza wadda aƙalla ma baki san adadin mazan da suka kwanta da ke ba. Da jajayen idanunta nan da suka kaɗa take kallon shi cike da mamakin shi. Madadin hakan kuwa yana can yana santin jikin nata, madadin a ce yana santin jikinta, amma ga su ana. Allah sarki, tun da ya gama abin da zai yake faɗa mata baƙaƙen maganganu, haka ta daure ya nuna mata yadda ake wankan tsarki. Bayan ya gama ne ya sa ta a gaba, sai da ta yi tukunna sannan ya fice ya bar ta a wajen. Ƙofa kawai ta yi sannan ta yi wanka sosai, ta ɗauro tawul ta fito. Shafa mayukanta masu kyau da tsada ta yi, ga turaruka kala-kala masu daɗin ƙamshin gaske, gefe guda kuwa ƙamshi ne ke tashi. Tana gamawa ta sa kaya masu matuƙar kyau, riga da wando ne, inda ta gyara gashin kanta ya yi kyau sosai, shape ɗinta ya ƙara fitowa da kyau. Ɗakin Muhsin ɗin ta shiga, ta gan shi yana sallah, ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da tunanin yunwan da take ji, ta yi wa dadinta magana a kawo mata masu aiki. Yana idarwa ta turo baki haɗi da shagwaɓa ta ce, yunwa nake ji, sannan kuma ka san dai ni ban iya girki ba. I don't know how to cook. Za mu iya fita waje mu je mu ci abinci aiko? Kallo ɗaya ya mata ya kau da kanshi, domin kuwa a haukanta wai ta ɗauka aure haka ake? Ba zai yiwu ba, a kanta kenan za su fita a haka da yanayin shigan nan. Ta masa kyau sosai kam, amma dai bai so ta fahimci ya yaba wa kwalliyar nata ba. Ya nuna mata inda ya ajiye abincin. Kallon wajen ta yi a wulaƙance ta ce, wannan abincin zan ci wadda ya riga ya yi sanyi? No way. To shikenan, sai ki zauna da yunwa. Jin shi yayi ya fara cin abincin, yana ci ko tana haɗiyar yawo. Ƙamshin abincin ne yake taso mata har hancinta da yunwan da take ji. Rabonta da abinci yau kwana ɗaya kenan, banda kayan mayen da take ta ɗurawa a cikinta ba wani abu, domin tun safiyar ranar ɗaurin aurensu. Cike da shagwaɓa ta zauna gaban shi a ƙasa tana danna hannunta za ta ci. Murmushi yayi sannan ya ce, ki yi bismillah kafin ki ci abincin, in ba haka ba ni zan ɗauki nawa in bar miki naki. Bismillah ta yi ba tare da taso ba, ita kanta tana mamakin yadda yake bata umarni kuma take iya bin sa. Lallai kan soyayya babban abu ne. Samira kuwa ranta ya yi mugun ɓaci saboda Sadiq ya ƙi ɗaukan wayanta kwata-kwata. Gashi tana shiga ya ƙi ɗauka, gashi kuwa lokacin da ta leƙa bata gama Hussein ba. Anya za ta iya zama a haka ba za ta je wajen su ba? Shirun nan ne yayi yawa, nan take ta tuno da haukan Nadiya, ta koma ɓangaren ta ta zauna. Ki rufa wa kanki asiri Samira, ki raba kanki da wannan ƴar ƙwayan, ki ji da abin da yake damun ki. Miƙe ƙafa ta yi tana tunanin in Muhsin ya zo Za ta sa shi ya kawo mata kayan cefane, ba za ta iya zama da abincin sayarwa ba, yunwa zai mata lahani. Sati 2 kenan tsakani lokacin da aka kai Little Fatima asibiti, ta murmure ta yi kyau, yarinya ta dawo kyakkyawa da ita. Yunwa ne dama da ya mata lahani. Ita kanta Laure ta yi dumui-dumui da ita. Sadiq ne yake sai yake kula da su. Yayin da yake ɓangaren likita yana sauraron abubuwan da ake lissafa musu wanda ya kamata Laure su dinga ci domin ta samu ruwan nonon da za ta shayar da yarinyar, wanda zai ƙara musu lafiya duka. Sai godiya take kamar za ta durƙusa da gwiwoyinta. In Fatima ƙarama kuwa tana ta wasanninta a hannun Sadiq. Mota suka nufa, Laure ta ja ta tsaya a kanta a ƙasa ta ce, "Ka bani ita mu koma gida." "Wani gidan kenan? A zatona zaki haƙura da abin da ya faru a baya ki zauna da ni mu reni yarinyar mu." Kallon shi ta yi da wani irin yanayi mai wuyar fassara. Talaka bawan Allah. Ayya, da shike a da kan ga yadda suke, a hana shi, a dake shi, a hana shi kuka, ga yanda suke, amma ba za ta iya jayayya ba. Sannan kuma a bashi umarni dole ya bi. Rayuwa haka ta lalace, ta fashe, ta lalace da sabon kai, ta lalace haka da son kai ba kaɗan ba. Na rasa mahaifiyata saboda baƙin cikin abin da na aikata, gashi kuma kun raba ni da mahaifata saboda son zuciya irin naku. Na yi rayuwa cikin ƙunci da tsangwama da tsana da kyara a wajen mutane. Ba ni da ikon fita lafiya sai an tozarta ni, ni da abin da na haifa. Sannan yanzu kuma kana so ka yi amfani da talaucin da muke ciki ka ɗauke ni ka maida ni gidanka, kuma kana tunani dole ne zan bi ka ko? A matsayina na wacce zan koma gidanka? A matsayin me zan koma gidanka kenan? Kuma me kake tunani Anti Fatima za ta ɗauke ni? Da wani ido zan kalli Fatima? A halin yanzu kwantar da hankalinki, ki saurare ni ki ji. Fatima ba ta nan. Ke za ki riƙa kwana a gidan, ni zan koma wajen ko kuma wani waje na riƙa kwana. Ba gida ɗaya nake da shi a nan garin ba kin sani. Za ki zauna a nan gidan ɗin, gobe zan mai da ke wani waje daban. Samira ba mutunci ne da ita ba, idan kuka koma za ta iya ɓatar da ku duka. Kin dai san har mahaifiyarki ta rasu, har mahaifiyarki ta rasu bata bari kin shigo garin nan ba, ballantana ma ki ganta. In kuma kina ganin hakan ɗin ya miki in mai da ke wancan ƙauyen shi kenan. Duk abin da ya faru laifin waye? Ki yi haƙuri ki bar wannan magana tukunna, mu tafi mu je mu zauna, dare ya yi. Tsayawa ta yi ta ƙi shiga motan shi, da ƙyar ya samu ya lallaɓe ta ya lallashe ta ta shiga mota. A baya ta zauna ta ɓata rai tana riƙe da ‘yarta tana kallon waje. Ta yi kewar wannan garin ba kaɗan ba, ko yanzu masu waye suke zaune a gidan oho. Suna isa gidan gabanta ya fara mugun faɗuwa, duk abubuwan da suka faru a gidan a baya ya fara dawo mata kwanyanta, hawaye ne suka zubo daga idanunta har sai da ta shige gidan bata daina kuka ba. Jikinsa duk yayi sanyi, kunyar abin da ya aikata da abin da ya aikata mata ya fara yi, ya fara ji. Da sauri ya bar gidan, ya shiga motar shi ya nufi inda zai sama musu abinci da abubuwan buƙata kafin safiya ya sauya musu mazauni. Hango rayuwar da suka yi a gidan ɗin ta fara yi daga lokacin da abubuwan ya fara faruwa tun daga zuwanta gidan, kamar kaset aka saka take kallon fim. Sauri take yi domin tafiya asibiti, duk hankalinta ya tashi, tana buƙata ta tafi asibiti. Duk shirin da take yi idanunsa duk yana kanta a kwance a kan gado, yana bin kyakkyawan matar tashi da kallo cike da matsananciyar sha'awanta, amma kuma ba ta da lokacin shi bare ta sauke mishi haƙƙinsa da ke kanta. Yanzu don Allah sweetheart, a haka zaki tafi ki bar ni ba tare da kin tsaya kin bani haƙƙina ba? Jiya fa haka kika dawo gidan nan, na yi magana kika ce min a gajiye kika dawo ki kin kwanta bacci. Yau ma gashi zaki buga wannan sammakon ba tare da kin saurare ni ba. Ko da rabin awa ne, ke ko da ma minti 10 zuwa 15 ne, ki bani lokacin ki. Ni fa mijinki ne, me yasa kike fifita aikin ki a kaina ne? Haba hubbina, ka daina irin waɗannan maganganun mana, kamar baka san aikin da nake yi ba. Aiki ne na ceto rai a gabana. Me yasa kake min irin wannan magana? A gabanka aka min waya fa ana neman taimako na saboda yarinyar da nake kula da ita bata sha maganinta na ƙarfe 6 ba. Sai ina nan za ta sha. Yanzu so kake na tsaya kenan yarinyar nan ta mutu? Idan kuma har yarinyar nan ta mutu, kana so a sanadiyar rashin zuwa na ta mutu kenan? Ka bari in je in duba ta. Ƙoƙarin cire hijabinta ta fara, ya tashi ya riƙe hannunta ya sumbaci hannayenta sannan ya ce, shikenan. Ba zan yi miki mummunan Fahimta ba, kuma ba zan so wani mummunan abu ya faru da ita ba. Ki je, amma dai ki mini alƙawari yau za ki dawo da wuri kuma za ki bani haƙƙina da na jima ina nema a wurinki. Ba damuwa, na maka alƙawari, insha Allah za ka samu abin da kake so. I have to go. I love you. Take care of yourself. Daga mata kai yayi cike da jin wani irin takaici da baƙin ciki. Murmushin yaƙe kawai yayi mata. In tana fita ya faɗa gado ya kwanta yana mai da numfashi. Mutum da matar shi, yana da mata kamar wannan, amma wai a ce ba zai more rayuwar auren shi da ita ba. A hankali ya tashi ya sa jallabiyan shi ya bar ɗakin ya tafi inda ake dafa abinci a gidan, saboda yanayin da ake yi na zafi a cikin ɗin. Haka ya sa ta ajiye hijabinta a saman ƙofa tana aiki cikin nutsuwa da kamun kai da kwanciyar hankali. Motsin da ta ji a bayanta ne yasa ta yi saurin juyawa ta ɗauki hijabinta ta saka. Idanun shi ko ya sauko a kan ƙirjinta waɗanda suke cike damdam, ba ƙaramin girma suka yi ba saboda ta riga ta gama cikan budurci. Ya ƙare wa jikinta kallo, ta ga ƙirjinta yake kallo. Da sauri ta ƙarisa ta sa hijabin ta ƙara gyara zaman shi, ta juya tana ƙarisa soya dankalin turawan da take. A hankali ya ci gaba da takowa har ya ƙariso cikin kicin ɗin inda take. Kamar kullum dai, bayan ya shige kicin ɗin, tea ɗin da ta saba haɗa mishi ta haɗa masa ta ajiye a dining area. Ya kalle ta ya ce, "Yau kin manta da kai min tea ɗin ne? Sai da na biyo shi da kaina." Cike da ladabi kanta na ƙasa ta ce, "Kai haƙuri yallaɓai, ina sauri ne in soya dankalin nan kar ya ƙone, shi yasa." Ya yi murmushi ya tako zuwa hanyar waje ce, "Babu komai, kin yi ƙoƙari sosai, aikin gidan nan ai ba sauƙi gare shi ba." Ya juya suka haɗa ido. Laure na da kyau daidai misali, amma bata kama kafar Fatima matarsa a komai ba. Ya rasa dalilin da yasa yake jin wani irin yanayi maganaɗisun da ke fisgan shi zuwa gare ta. Kurɓan shayin yayi yana kallon ƙofar kicin ɗin yana jira ta fito. Kanta a ƙasa ta ajiye masa komai a saman dining ɗin nan. Sai da ta gama ta je ta risina ta ce, "Na kammala abin karin ɗin yallaɓai." "To sannu da aiki, ki ɗebi naki mana." "Na ɗiba ai." "To da kyau." Zama yayi ya fara cin abincin shi lafiya ƙalau, babu wata matsala. Yana ci yana jin wani irin muguwar sha'awar matar shi na ƙara taso masa. Gashi kuma tun da suka yi aure ta kasa bashi lokacinta. Wai a ce mutum yana da mata amma ba ta da lokacin shi, rayuwarta kaf ta maida shi a wajen aikinta, wajen kula da wasu. Oh, ni ɗasu ni yasu. Ai idan kuwa haka ne, lallai kam nema mara lafiya ne, ina buƙatar taimakonta, ba wai ta tafi wajen wasu ba. Yau shekara nawa da aurenmu da zan dinga fuskantar irin wannan matsaloli? Tsaki ya ja mai ƙarfi. Laure na kicin hankalinta a tashi, domin duk tsakin da yake ja da ƙunƙunin da yake tana jin shi, sai dai ba ta fahimtar zancen. Sautin muryar shi da ke tashi kawai take ji. Don hakan ne ta fara cin nata abincin don ta tabbatar wani abu ne ya samu, don ta tabbatar ko wani abu ne ya samu abincin. A haka yayi wanka ya fita cike da matsananciyar sha'awar matan shi, abin da ke ƙara tayar masa da hankali kenan. A wani ɓangare, abin da ke kwantar masa da hankali shine alƙawarin da ta yi masa yau in ta dawo za ta ba shi kulawan da yake buƙata. Hakan ne ya kwantar masa da hankali. A ɓangaren Muhsin da Sadiq kuwa, abokai ne tun suna secondary school. Lokacin da suka tafi jami'a, Muhsin da Nadiya suka tafi ƙasar waje, yayin da Sadiq yana BUK Kano. Amma duk da haka suna zumunci tsakaninsu. Wajen su Muhsin Sadiq ya je, inda suka sha hiransu suna ta tsokanan shi, domin kuwa ya faɗa yara mai 'yan matan abokanansu na su Muhsin, inda ta kai wa Sadiq hari amma yana dojewa. A haka dai haushi ne ya kama su, inda suka fara kiransu shi da Muhsin a matsayin 'yan yawa. Bai bar wajen ba sai da la'asar, inda ya musu sallama ya tafi gida. Yana zuwa ya tarar da Fatima bata dawo gida ba. Nan ya wuce kemis domin duba ta a kemis ɗin da ta buɗe. Kusan ta buɗe shi ne domin taimakawa mutane, amma ba wai don ta samu riba ba, tunda kusan kayan ma kyauta take raba magungunan da albashin da take ɗauka a asibitin take cika kemis ɗin da magunguna. Kemis ɗin babu nisa da gidansu, hakan ya sa wata rana takan kai ƙarfe 10 ma bata dawo gida ba. A lokacin da Sadiq ya je ya ga bata dawo ba, murmushin takaici ya domin ya san yanzu kam sai dare kuma. Cikin ɓacin rai ya wuce ɗaki. Laure na masa sannu da zuwa haɗi da tambayar me za a kawo masa. Bai ma ji ta ba tsabar takaici. Wanka ya yi, ya jima a bayin kafin ma ya fito, inda ya shirya a jallabiya faraƙal ya zauna a bakin gado ya kwala wa Laure kira.
A gaggauce ta je haɗi da durƙusawa ba ta umarnin ta kai masa abin sha mai sanyi, ta kawo masa abin sha mai sanyi. Ajiyar zuciya kawai yake ta saukewa, yana saƙa abubuwa masu yawa a kanta. Wata zuciyar na kwaɓar shi, wata kuma na ƙara tunzura shi, ko ba komai zai samu maganin matsalar shi a tare da ita. Lokacin da ta kai masa lemon, karɓa ya tare da wurin karɓa ne ya taɓo hannunta, da sauri ta janye ta yi baya. Haƙuri ya bata, ya ce ta je kawai. Shi kanshi sai da ya ji wani irin yanayi saboda bai taɓa matar da ba muharraminsa ba. Ji yake kamar ba zai iya aiwatar da abin da yake da niyya a kanta ba, amma shaiɗan na ƙara ƙawata masa abubuwan halittun albarkatun jikinta, inda yake nuna masa babu komai, ba laifi ba ne, kuma ba laifin shi ba ne, laifin Fatima ne da ta kasa sauke haƙƙin auren da ke kanta. Tana fita ta wuce ɗakinta domin ta je ta huta, tunda ta ajiye musu duk abubuwan da ake buƙata, ba za ta ƙara fita ba kuma sai gobe. In Hajiya ta dawo za ta kula da sauran abubuwa. Kasa haƙuri ya inda yana gama shan jus ɗin nan ya miƙe ya tafi ɗakin Laure, wanda ya daidai da shigarsa, yanda ita kuma ya daidai da kwanciyar da ta yi ɗaiɗai saman katifarta domin huta gajiya. Nan ta ji mutum ya faɗo kanta, ƙoƙarin magana take, toshe bakinta ya bai ƙyale Laure ba sai da ya raba ta da kayan jikinta. Duk iya ƙoƙarinta don ganin ta ƙwaci kanta, hakan ya gagara. A haka ya samu ya kai ga cimma buƙatar shi, ya kusance ta ta hanyar da ya samu ya biya buƙatar shi. Shi kanshi kukan yake yi, yayin da ita ɗin ma haka kukan take. A haka ya samu, bayan ya samu nutsuwa ne ya kai ta banɗakin da ya haɗa mata ruwan zafi, ya je kicin ya dawo inda ya ajiye, ya tafi nasu ɗakin domin yin wanka. Wanka ya yi inda yana yi yana kukan nadama tare da takaici haɗi da tsinewa wannan aiki da matarsa take yi, wadda ta sa kanta take tauye mishi nashi haƙƙin. Gashi yanzu ta sa shi ya aikata abin da bai yi tun yana matashinsa ba. Lokacin da ya fito daga wanka an kira sallar magariba, ya je masallaci. Kasa sallan ɗin ya yi, motarsa ya dawo ya shige kawai ya fice daga nan, ya shige yawo gari. Ya yi ta yawo a gari ba tare da ya san ma ina zai je ba. Hakan yana tafiya kuwa yana ta Allah ya isa a zuciyar shi. Fatima bata dawo gida ba har ƙarfe 10, inda ya dawo sarar bata dawo ba. Bata samu dawowa ba sai ƙarfe 10, inda ta ga Laure babu lafiya. Ta duba ta tace lallai kuwa yallaɓai ya ba ta ce yallaɓai ya bata magani ai. Daga hakan ta ƙyale ta ta fice daga ɗakin ɗin, inda ta tafi domin huta gajiyan da ta kwaso. Ita ɗin ma ta riga ta yi sallolin da ke kanta, don haka tana cire uniform ɗinta ta watsa ruwa ta zo kawai ta kwanta tana zaman jiran mijinta. A haka gyangyaɗi ya fara ɗaukanta, minti 5 ba ta yi ba da kwanciyarta, ƙarfe 10 da wani abu ta ji bacci ya ɗauke ta. Ta gaji matuƙa. Sadiq kuwa bai dawo gidan ba sai ƙarfe 12 na dare. Ɗakin Laure ya lallaɓa ya je duba ta. A zaune ya ganta tana ta kuka, idanunta sun kumbura suntum. Sun koyar da kanshi ƙasa yayi saboda kunyarta da yake ji, ita ma ƙasan take kallo kafin ya ce, Laure, ki haƙuri ki yafe min abin da ya faru, sharrin shaiɗan ne, na kasa riƙe kaina da kuma sharrin kaina ne karan kaina ɗin, amma hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ki yi haƙuri, ki sanar da ni duk abin da kike buƙata, zan yi miki shi muddin bai fi ƙarfina ba. Na kasa riƙe kaina ne, babu abin da za ka min yanzu, sai dai kawai ina buƙatar ka goge tabon da ka yi mini a rayuwata. Idan kuma akwai abin da zai mai da ni kamar yadda nake a baya, haka nake buƙata. Kunya ne ta kama shi, ya kasa ce mata komai. Ya fice daga ɗakin ya nufi ɗakin baccinsu. Tana nan a kwance tana baccin gajiya. Ji yayi kamar ya shaƙe ta ko ya mata duka, amma ya za a yi? Yana cikin wannan tunani ne ko yanke shawaran hakan ya ɗaka mata cinya a duka. Wayyo Allah! Duka a cinyanta ta tashi, ƙoƙarin guduwa take yi, ya tsaya yana kallon ta. Tsananin son da yake mata ne yasa ganin ba zai iya mata wannan abin ɗin ba, kawai ta ture hannun shi. Cikin magagin bacci take sanar da shi ya ƙyale ka ƙyale ni, na gaji, bacci nake ji matuƙa. Cikin ɓacin rai ya ja wani tsaki mai ƙarfi ya juya mata baya ya kwanciyar shi lamo. A hakan shi ma baccin ɓacin rai ya kwashe shi. Da safen ma bayan sun tashi a hakan ko zuwa safiya, da safen ma haƙurin ta fara bashi, ta fara shirin tafiya aiki. Ji yayi kamar ya ce ba za ta ƙara zuwa aikin nan ba. Jakarta na rataye a kafaɗanta, ta zauna saman cinyar shi ta ce, da fatan dai ka daina ɓata rai da ni.
Ba na so kana ɓata rai da ni, ka dinga, ba na so na dinga ganin fuskar nan naka haka. Ka san dai ba namijin da nake so sama da kai. Kai na fara so a rayuwata, kuma kai ne namijin da zan so na ƙarshe har abada. Don haka kar ka damu kanka. Ina tare da kai, ina kuma son ka. Kissing ɗin shi ta fara kamar ba za su rabu ba. A hankali ta zare bakinta daga nashi, ta sauka daga ƙafar shi, ta shafa kanshi, shi kuma ya kwantar da kanshi cikin jikinta, yana saƙale da hannun shi a ƙugunta. Please kar ki tafi, I need you. Biyan buƙatata ya fi wannan aikin da kike yi. Ladan da za ki samu ba kaɗan ba akan abin da kike yi. In ma wai dan lada kike nema, to kula da mijinki ya fiye miki duk waɗannan abubuwa. Kai haƙuri. Yau mun yi da Ashmat za mu haɗu a ofis. Zan duba ta, ba ta da lafiya. Kaga bai kamata ta je ba ta same ni ba ko? Tunda dai ganin Ashmat ya fi kula da mijinki. A dawo lafiya. Dariya ta yi ta fice, domin a ganin ta wai rikici ne kawai irin na Sadiq. Shi ya sa kawai ta fice, domin shi yawan buƙatar da yake kawo mata akai-akai ya sa ga baki ɗaya ta gaji da hakan ɗin. Ita kuwa kullum a gajiye take. Ta fi so duk abin da zai yi a yi shi zuwa lokaci zuwa lokaci, ba wai kullum ya ce sai ya kwanta da ita ba. Don bata ga wani amfanin a ce kullum sai an kwanta ba, ko kuma wannan doguwar sha'awan, ita ba ta buƙatar hakan. Don ita kan tana ganin kamar kullum ta san ciwon kanta, hakan ɗin ba wani abu ba ne da za a ce abu kamar cin tuwo kullum sai an yi. Yana da kyau a riƙa hutu. Allah sarki. Rayuwa kenan, sai a hankali. Bayan Fatima ta fice daga gidan ne ya leƙa kicin domin dubo Laure, amma bai ganta ba. Saman dining table ɗin ya duba domin ganin abin karya wanda aka shirya. Wannan aikin Fatima ne, wajen yayi kyau sosai. Ya kalli yadda yake ƙyalli da ɗaukan ido. Fatima ta iya komai da komai, sai dai bata cika yi ba ne kawai. Amma duk sanda ta yi sai mutum ya fahimci hakan kuma ya yaba. Zama ya yi ci abinci ya ƙoshi, sannan ya shirya ya tafi wajen aikin shi. A wajen aikin ma tunanin Laure kawai da halin da take ciki yake, don haka ya tashi daga wurin aiki da yammaci. Yana tashi kuwa kai tsaye ya nufo wajenta, inda ya tarar ta fito daga wanka kenan, ta gasa jikinta sosai, domin duk ciwon jikinta yanzu babu, saboda tun jiya take gasa jikinta da daddare har zuwa kusan wayewan gari ba ƙaƙƙautawa. Ta sha magungunan da Fatima ta bata da safe ma. Gabanta ne ya mugun faɗuwa ganin shi ya shigo mata ɗakinta. Don Allah ka fita. Kuka ta fara mishi. Ganin hakan ne yasa ya koma da baya yana tambayar ta jiki. Banza ta yi da shi, ta koma bayi ta rufe. Jin shirun ne yasa ya leƙa bai ganta ba. Lokacin da ya tafi wurin aiki washe gari ma haka ya wuni da tunani. Lokacin da ya tashi daga wurin aiki gida ya nufo, yana zuwa ya ganta tana aiki kamar babu abin da ya faru. Kanta ankara take ɗauke ta ya ɗaki da ita, ƙoƙarin ƙwacewa take tana dukan shaɗi da ihun da take, amma ya ƙi sake ta. Sai da ya kai ta har ɗakinta ya je na ƙarfi ya fara ƙoƙarin biyan buƙatan shi da ita, inda ta yi nasarar samu ta kai mishi cizo. Buge mata bakinta ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin ya riga ya shige ta ne yasa kawai ta yi saduda, amma duk da hakan ba don ta haƙura ba. A ɓangaren Ashmat kuwa, maganar da suka yi da Fatima kan tana da matsala za su zo su tattauna. Hakan ya ga ba za ta iya zuwa asibiti ba saboda ba ta buƙatar asirin ta ya tono. Hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa gidan Fatima domin su yi maganan a nan. In ma bata same ta ba, za ta jira ta sai ta dawo su yi maganar, domin ya fi sirri. Ta je ne da niyyar za ta jira ta koma menene su yi maganan a gida. Ta shiga gidan ta ji shiru, babu kowa. Da sallama a bakinta ta yi ta dokawa, ganin babu wadda ya amsa mata ne gashi bata ga Laure ba. Mamaki ne ya kama ta ganin jakar Sadiq na aiki a ƙasa, ga takalmin shi haka a wurin. Tawul ɗin da Laure take goge-goge da shi gashi nan a sille a wurin da takalminta ƙafa ɗaya. Tsoro ne ya kama Ashma, ta fara tafiya a hankali zuwa ɗakin Laure. Ihun kukanta ta fara ji a hankali na tashi, alamu dai ya nuna bakinta a toshe yake. Cikin sanda ta lallaɓa ta buɗe ƙofar, tana buɗewa kuwa ta hango Sadiq na biyan buƙatar shi da Laure. Tsayawa ta yi cikin tsananin mamaki, ta kasa taɓuka komai. Nan kuwa ya juyo, su ma suka hange ta. Tashi ya da sauri ya mai da kayan shi yana roƙonta da ta rufa masa asiri kar ta sanarwa Fatima, domin Fatiman ce duk ta ja abin da ke faruwa. Ta masa alƙawari ba za ta sanar ba, amma da sharaɗin dole zai sallami Laure daga gidan kuma ba zai ƙara ba, in kuma aurenta zai yi aure ta.
Kar ya kuskure ya ci gaba da aikata hakan da ita. Zuciyar Ashmat ita da kanta ta san bata yarda cewar za ta iya riƙe wannan sirri bata faɗa mata ba, kuma Sadiq ya fahimci haka, don haka ya ƙudurta a ran shi dole zai ɗauki mataki akan Ashmat domin kar ta tona masa asiri. Wanda kuma duka-duka zuwa nan ne daidai da matakin da zan huta a cikin kashi na 10, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato na 1 da 1 11, domin jin yadda za ta kasance. A huta lafiya.